Ce gaskiya ta.
Nana Khadija ce gaskiya ta. Nana Khadija ce, oh.
Sarkin farko da ƙarshe, a wani baka da kishiya. Dan sarkin Zainabul Kubura, ka daɗa mani lafiya. Kara mini ƙarfin imani da yaƙini, cireriya. Kar in yi ta dan burge wani, ban ikilasi kulliya, gaskiya ta.
Nana Khadija ce gaskiya ta.
Allahu abu faɗa, za ka bani da kaifin hankali. Sanya mini hikima akan harshe na dan Ali. Ya zamo saƙon da zan fitar a ji a fahimta akili. Ka sa ya zamo silar gane girman matar Munzali, gaskiya ta. Alhaɗi kai salatin da rai ba zai gano shi ba. Wa farkon samuwa wanda bai taɓa bin san ransa ba. A ciki samun da Salmani dattijo babban uba. Ƙaunar da yake wa Fadima yasa ba zan taɓa ƙinsa ba, gaskiya ta.
Nana Khadija ce duniya ta.
Linzamin duniya wa yaƙi kai man bai faɗi ba. Kowa kaga rayuwarsa ta yi daidai bai sake shi ba. Haka al'amarin yake, son ka imani ne shugaba. Maulana ya Imami Ali, ta farkin cigaba, gaskiya ta. Ya mai siffar uwa mai kama da uba, haskensa ce. Ita ce ƙofar, ita ce cikin Fadima babbar mace. In ka ga mutum a cikin gidan, to izinin umace. Sai an same ta kan ake samun komai, zara ce gaskiya ta.
Nana Khadija ce,
Ya Ummul Masa'ib, sai da Zainabu Al-Kubra. Ke na kira ki yayan tsiya da tsiya ya mahira. Ya Imamu Hassan, ya Imamu Husaini, ina bara. Ku hana ni ganin wani ku dan tsarkin ruhin Maisara, gaskiya ta. Yau nauyin alkawari zan sauke, Rabu ka talafa. Ka ban ƙarfi da juriya dan kafuwar Almustafa. Saƙon zai soki zuciyar maƙiya, Rabu hana su jifa. Ko me za su yi ka kare ni kar ya iso dan kashifa, gaskiya ta.
Nana Khadija ce gaskiya
In ana maganar daraja, Khadija daban ce, na faɗa. Zan kawo hujja, ka biyo ni muje ba gargada. Wanda suke bayani akan darajojin Sayyida. Ka ji bambancin Khadija da sauran mata, murshida rayuwata. Abunda nake da imani a kai zan fayyace. Ban ce yarda ko karka yarda ba, wannan takace. Ni dai na san cewa gaskiya ita ɗaya ce. Daga kin takwasai bata halaka za ka yi, na tabbace gaskiya ta.
Nana Khadija ce duniya ta.
Kuji wai a bazaura annabu ya auri Khadijatu. Maganar banza ce, ban yarda ba, ina da hujjatu. Wannan imanin Hausawa ne da dalilatu. Ga hujjata zan baka malam da na surutu, gaskiya ta. Ya zo a Dala'ilul Nubuwa, je ka bincika. Juz'i na 2, shafi 75 haka. Asiratul Halabiya, juz'i na 1 ma duka, shafi na 140, duba ka ga gaskiya ta.
Nana Khadija ce,
Ban tsaya nan gumba, je ka duba Bidaya wan Nihaya. Juz'i na 2, shafukan da yawa mazaban da sanya. Shafi na 294 Bidaya zuwa 295 ka je gaskiya ta. Muhammadu Rasulallahi siratu wa asruhu Hadara, je ka duba, akwai hujja buhu-buhu. Shafi na 45 cibilai saka misluhu. A budurwa Annabi ya auri Khadija suruhu, gaskiya ta.
Nana Khadija ce gaskiya ta.
Ibn Kasir shi ma ya yi rubutu na gani a littafinsa Siratun Nabawi a tuni. Juz'i na 1 ya ce Khadija budurwa ce tuntuni. Shafi na 265, ka ji mumini, gaskiya ta. Al'ummar Annabi, dan Allah ina da tambaya. Mata mai shekara 40 cif-cif a duniya, ta yaya za a yi ta haifi ‘ya'ya shida reras kunjiya? Akwai maganar da hankali ma ba zai ɗauke shi ba, gaskiya ta.
Nana Khadija ce duniya ta.
Annabi na da shekara 25 cib da cib. Ya auri Khadija ‘yar shekara 25 a jibu. Na ƙaryata littafan duniya, billahi lazi kabu, da suke magana ta yi aure shekaranta 40, gaskiya ta. Abokina, ka je kai karatu, za a ɓatar da kai. Kar wasu masu farautar imani su kifar da kai. Mun zo wani zamani mai ruɗani mai kunce kai. Malaman banza suna sace imani, nazarin da na gaskiya ta.
Nana Khadija ce.
Kai, ni fa kan faɗin matsayin zuriyan Almurtada. Sai dai makiya su jefe ni, ji da kyau na jadada. Amma muddin na ji ko na gani sai na faɗa. Ko kanka ba za ya ɗauka ba, zan faɗi waye sai da gaskiya ta. Imam Ahmad bin Hanbali ya zo da abun faɗa. Ya ce in ji Annabi mata huɗu Allah ke faɗa. Khadija ta farko, sai Fatima ‘yata sayida, sai Asiya matar Fir'auna da Maryam mahida, gaskiya ta.
Nana Khadija ce gaskiya ta.
Muslim da Buhari, Ahmad da Abu Hurairatu sun ce daga Allah kai tsaye zuwa ga Muhammadu. Kullum na aiko Jibril ya gaida Khadijatu, kuma yayi bishara da gidan aljanna na ta du, gaskiya ta. Nana Aisha ce da bakinta ta faɗi wannan zokaji. Wata rana Halatu ta zo gaishe da Ada'aji. Ya ce wallahi tun rasuwar Khadija Ubangiji bai ban wata mata madadin Khadija ba ko kaɗan, gaskiya ta.
Nana Khadija ce duniya ta.
Suratul Nur aya ta 25 har wa yau zuwa aya ta 26 ma ya bayyana nuni Allah ya yo da Khadijatu ummul muminu, ba mace mai tsarki da ta kai ya Khadija, ya bayyana gaskiya ta. Ta yi wa addini hidima rai da jiki sayida. Ita ce mace wacce ta zama wa Annabi inuwa abida. Babbar 'yar kasuwa ta gaji dukiya sajida. Ke kaɗai kika burge Allah, na Khadija mujahida, gaskiya ta.
Nana Khadija ce.
Musulun ma ya rawaito hadisi babban lamari. Wata rana Annabi ya shirya liyafa ba shiri wa kayan Sayyida Khadijatu ummul kairi. Sai ɗaha ya ce musu Khadija ta fi mun mata 100, gaskiya ta. Musulmi ya ƙara da hadisi daga shugaba. Ba dan abu biyu ba musulunci da bai tashi ba. Takobin Haidara Zulfikar kenan in ji Mujtaba.
Na biyun kuma dukiyar Sayyida Khadija Munazzaba, gaskiya ta.
Nana Khadija ce gaskiya ta.
A cikin Sahihil Muslim mai jin muka bincika. Babin falalar sahabbai, Annabi ya yi wasu zantuka. A cikin mata na banda tamkar Khadija duduka. Ta kera su Aisha daraja da isa, in ji Muntaka, gaskiya ta. Khadija ce ahalin dusur ya mai babbar jaka. Da kudinta aka gina addini an razika. Ba ni na faɗa ba, Allah da kanshi ya ce haka, bincika. Daga baitul malin Sayyida addini ya cika, gaskiya ta.
Nana Khadija ce duniya ta.
Nan ne zan dakata a cikin waƙar na katama. Wa ummul muminina na Khadija Rahima. Abdul Hausawa gagaran nan ne ya aluma. Ki kira ni zuwa Madina in yi waƙar a gaban Fadima, gaskiya ta.